Wani matashi ɗan asalin jihar Kano, Alaramma Isa Sharif Mahir Bala, ya lashe wata babbar kyauta a fannin zayyana a ƙasar Aljeriya. Arewa Updates ta rawaito cewa Mahir Bala ya samu nasarar ne a wata gasa ta ƙasa da ƙasa da wata jami'a ta shirya, inda ya nuna ƙwarewa a fannin zayyana da zanen gargajiya. Alaramma Mahir ya lashe matsayin gwarzon gwaraza na ɗaya daga cikin ɓangarorin gasar, wanda daga bisani jami'ar ta karrama shi da lambar yabo. Wannan dai ba shi ne karo na farko da Mahir Bala ya sami irin wannan nasara ba, domin a watan Nuwamba na shekara ta 2023 ya taɓa lashe wata gasa ta duniya a kan rubutun Alƙur'ani mai girma da aka gudanar a ƙasar Kuwait. Wannan dai ba shi ne karo na farko da Mahir Bala ya sami irin wannan nasara ba, domin a watan Nuwamba na shekarar 2023 ya taɓa lashe wata gasa ta duniya a kan rubutun Alƙur'ani mai girma da aka gudanar a ƙasar Kuwait. Har ila yau, Mahir Bala dai na daga cikin matasan da ke amfani da cikakkiyar fasaha wajen nuna asalin al'adu, inda yake haɗa salo daban-daban a cikin ayyukan nasa. Alaramman dai ɗan nagada ne a wannan fage, inda ya gaji wannan rubutu da zane daga mahaifinsa. Mai rahoto, Ismail Gambo Muhammad daga Arewa Updates.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.